وسهلا مرحبا بضيوفنا. يا إدريس حييت من رجل العلا، فاحنا فإنك يا إمام مبجل. أهلا وسهلا مرحبا بضيوفنا. يا أمين حييت من رجل العلا، فاحنا فإنك يا رئيس مبجل. Mesdemoiselles et messieurs, chers invités du respect, iri ga araŋ saabu da tuuyaŋo kaŋ war te. Iri ke war se war ka jama boobo. Daga nan fa ne zan dasa aya na bar ku. Muna matuƙar farin ciki da zuwanku. Allah na roƙa, Allahu Rabbi biya ku. Sakamakon amsa a aljanna ya sa ku. Allah na roƙa, Allahu Rabbi biya ku. Sakamakon amsa a aljanna ya sa ku. Sakamakon amsa a aljanna ya sa ku.
Buɗe min, ba ni mic Domin su isa wuri. Kun ɗaya kuku. Shi. Yawa, kunna mallaka musu isa wuri.
Najeriya da Nijar duka ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana. To, bayanin da ke gare mu shine wannan drapeau ko tuta da muka miƙa wa malam, wato wakilan Nijeriya. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana da muka miƙa musu wannan abu da hannuwansu. Dan yana zamantowa abu ne wanda zai ƙara danƙon zumunci da alaƙa wadda ke tsakanin al'ummar Nijar da al'ummar Najeriya. Kuma muna ƙara jaddada musu cewa muna da malamai da kuma manya masu nazari waɗanda kullum cikin wannan wuri mun isko su suna nuna muna cewa musulmi ɗan uwan juna ne. Musulmi ya kamata su taimaki juna. Dan ni mai magana nan ga ban wuce wata 3 da zuwa garin ga ba. Na hito daga Nijar. Ban san kun san kakana ba, shi ne ake ce ma Abubakar Mai Saje, can Nijar, Kitabu Sunna. Bakin gidan shi aka fara yin wa'azi lokacin da ana koran mata, su kakanninmu suna ce muna ana korar su in sun sa hijabi ana kaɗe su. To, insha Allah, muna roƙon Allah ya tabbatar mun da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. وبعد، إخوة الكرام، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Duka godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bauta masa shi kaɗai. Muna shaidawa tabbas ba mu da wani Ubangiji da ya cancanta mu bauta masa koma bayan Allah. Muna shaidawa cewa kuma annabinmu, masoyinmu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Tsira da amincin Allah ya tabbata gare sa da iyalansa da sahabbansa da duk wani wanda ya bi kyakkyawan hanyar sa zuwa ranar tashin kiyama. Kullum addu'a kinmu da kukanmu shine Allah wanda ya ce mu roƙe shi, wanda kuma bai roƙon kowa. Allah ka ba mu aljanna bi ghairi hisabin wala iqab. Allah ka ba mu aljanna bi ghairi hisabin wala azab. Yan uwana musulmi, ban san wanda zan cewa farin ciki ba. Farin ciki ba kaɗan ba. Farin ciki mai girma. Cewa lalle yau gashi kana ganin Allah ya kawo mana shugabanninmu. Zan ce muku tun shiga ko ƙasar Yau ma ana ta matsa mu, malam, yaushe za mu to ga su sun zo.
Alhamdulillah.
Wallahi Sheikh Professor Mansur Isa Yalwa malamin mu ne, kuma zan cewa in ban yi kuskure ba, kamar na taɓa ganin shi Madina. Idan na yi karatu tare da su, mina na aka ce mishi, subhanallah, ga sunan ma, Jabir Mai Fula da wanga na da kun kaje Makka tare shi ma, Abdallah Gadon Kaya. Da mun taɓa jirgi guda ma da shugaban malamin mu da ya rasu, Allah ya masa gafara, ya masa rahama, shi ne Malam Jafar. Za shi zuwa Saudiya, za shi da Sudan karatu, muka za mu zuwa Saudiya. Daga gaskiya za mu cewa ni da kaina na yi karatu Najeriya, na yi karatu a jami'ar ake cewa Kaduna. Daga zan cewa wallahi malaman mu mun yi farin ciki da muka sosai alma karɓa. Waɗanda da kuka gani duka gaba ɗaya wallahi sun ta jiran, akwai wasu ma sun jira ma sun wuce aiki. Karatun da kuka yi na cikin intanet yana sauka, dukansu akwai wanda ya kwatanta mini, akwai sun bani sako ma ban iya, wace ba karatun da zai sauka naku ba, ba su saurare shi ba. To zan ce wa kun musu ma malamci, zama malamai fiye da mu ma da aka namu. Saboda ba karatun ku da za ku saki cikin dai intanet, cikin YouTube ne ko kan wasu abubuwa, ba ta sai ya zo gare su suna amfani da shi. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Sheikh Mansur, Professor ya fice bana da muka ya je Niger. Duka karatun shi a Niger ma ya yi. Sheikh ma da je shi ma Makka ma duka ziyara ɗin da kai da yadda an ka sa duk muna tare da shi. Muna ta kallo, muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya saka muku da alheri. Wala magana ba mu iya, sai dai mu dakanta daga nan insha Allah. Mu ce insha Allah ba ku magana. Dan uwa insha Allah. Ga ku ga su insha Allah. Insha Allah, Allah ya saka muku da alheri. San daga wanda zan fara.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ‘Yan uwanmu, masoyanmu cikin addini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk da cewa mun fito daga ƙasashe daban-daban na Afirka, amma muna ji cewa idan muna nan kamar uwa ɗaya uba ɗaya muke, kuma kamar daga gida guda muke. Mun haɗu da 'yan uwa daga kusan kowace ƙasa na ƙasashenmu na Afirka masu magana da harshen Hausa. Yau kuma gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mun zo mun dire wurin 'yan uwanmu, shaƙiƙanmu, wanda galibi 'yan jamhuriyar Nijar ne. Hakika wannan ziyara tamu, kamar yadda muka sha faɗa da malam, irin wannan haɗuwar fuskoki da haɗuwar gangan jiki bayan da zukata ne suke haɗe, shine asalin ginshiƙin wannan ziyara. Saboda haka ko da irin wannan ziyara muka tsaya, wallahi an cimma manufar zuwanmu, kuma mun tabbatar da cewa zuwanmu ya yi riba. Kuma duk waɗanda suka taimaka, da waɗanda suka ba da shawarwari, da waɗanda suka tallafa da gangan jikinsu da dukiyarsu har muka haɗu da ku a nan, muna gani kamar sun cimma manufa, kuma mun cimma manufa. Allah ya saka da alheri. Ba za mu iya kwatanta farin ciki da muke ji ba. Yadda kuke jin farin ciki akan kun gan mu, mu mun fi jin farin ciki akan mun gan ku. Saboda ku dama kun saba ganin mu a kwalba da tele. Mu kuma a yanzu ne muka fara ganin ku da yawa daga ciki. Saboda haka farin cikin da muke ji, farin ciki ne na shauƙin ganin farko. Ku kuna yin gani ne na biyu da na uku da na huɗu. Tabbas mun ga ƙauna kuma mun ga 'yan uwantaka.
Abin da ya fi komai kuma burge mu shine yan uwantakar da take tsakanin ku, ku a tsakanin ku. Da yawa daga cikin jagororin waɗansu masallatan ne suka rako mu muka zo nan, wanda yake nuna akwai alaƙa ta zumunci da yan uwantaka a tsakaninku da su, wanda kuma babban manufar da muke so mu ga kun cimma kenan, ku zama al'umma ɗaya, ba kawai a nan Hamburg ba. Wannan ƙungiyar taku ta AUG, wanda ta haɗa dukkan al'ummar musulmi, muna jin daɗi da kuka kafa ta, kuma muna ƙara ƙarfafa muku gwiwa akan ku ƙara haɗin kai da su, ya zama duka abin da za ku yi ku riƙa tunawa da faɗin Allah Ta'ala: "Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun." Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. A malaminmu da masu taimaka masa a wannan masallaci da 'yan uwa maza da mata, mutanen Nijar da Ghana da Cameroon da sauran ƙasashen na Afirka da kuka yi mana kyakkyawan tarba a wannan masallaci naku mai suna Rauda. Rawdatun min riyadil janna.
Na'am.
Baitun min buyutillah. To muna fata Allah ya haɗa mu cikin rahamarsa da jin kansa. Wato shi yasa musulunci yake da daɗi. Wannan addini namu yana da daɗi. Saboda Allah Ta'ala cikin hikimarsa sai ya samu bauta masa a cikin abubuwa da dama. Akwai ibada kalbiya, akwai kauliya, akwai fi'liya, akwai maliya, akwai badaniya, akwai murakkaba min al-mal wal badan. Ka ɗauki hadisi Abdullahi dan Umar wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito: buniyal Islamu ala khams, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, amalun qalbi, aikin zuciya ne, aikin baki ne, aikin gabai ne. Ka shaida da zuciyarka, ka faɗa da bakinka, ka aikata da gabanka. Daga nan sai sallah. Sallah nan tana haɗa mu, musulunci ma duk sallah ne. Za ka ga bayan tauhidi sai sallah. Mu haɗu sau biyar mu yi zumunta. In ga addinin musulunci haɗa zumunta da azahar da la'asar da magariba da isha da asuba. Sai kuma ya dinga haɗa mu zumunta juma'a juma'a. Sai kuma ya dinga haɗa mu zumunta shekara shekara a sallar idi. Sai kuma ya dinga haɗa mu zumunta duniya a aikin hajji. Saboda mu zama mun haɗu, mun zama abu ɗaya. To sannan sai zakka. In ka yi kuɗi sai ka ɗiba, kamar liman shine mai kuɗi, to sai ɗiba ya bani. Sai ka ga da mai kuɗi da wanda ya bada kuɗi an zama yan uwan juna. Ita ma zakka zumunta take haɗawa da san juna. Dan duk wanda ka kasa dukiyarka 40 ka bashi ɗaya, zai zama maƙiyinka? Kana da miliyan 40 ka bashi ɗaya, kana da miliyan 100 ka bashi biyu da rabi, dole zai ji yana son ka. Shi ita ma zakka tana haɗa soyayya. Haka nan mutum ya azumi zai ji yunwa. In ya ji yunwa, wani ya ce yana jin yunwa, za ka ɗau abinci ka bashi. Gashi ya taimaka maka addininka, ka bauta wa Allah bi badanika, sannan kuma ya koya maka yan uwantaka, shine ka san halin da mai yunwa yake ciki, za ka iya ba da tallafin abinci, dan kai ma ka yi yunwa na wasu awanni, za ka san mai jin yunwa yana buƙatar tallafi na abinci. Tut'imu ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Sannan ka ɗauki hajji, wani mu'tamar ne alami, wani conference ne, world conference. Musulmi za su haɗu gaba ɗaya ko ina a duniya, da baƙaƙe da farare da Asian da Indian da American da ƙasashen duk duniya gaba ɗaya. A haɗu gaba ɗaya a gari ɗaya, a haɗu a rana ɗaya, a sa tufafi iri ɗaya, ana bautawa Allah ɗaya, ana bin manzo ɗaya, ana bin littafi ɗaya, an sa kaya iri ɗaya, a gari ɗaya, a rana ɗaya, ana malamin wannan daɗi. Haka mun gode wa Allah. Kuma gaskiya wannan tuta da kuka ba mu, ku ji daɗin da na ji a raina.
Allahu akbar.
Saboda in na ga tutar Najeriya da Nijar, daɗin da nake ji ba kaɗan ba.
Allahu akbar.
Kawai suka yi mana wannan Ingila, wannan fara. Haka a kowace tuta akwai kore. Nan ne kawai aka ɗan yi wannan abin nan kala, nan kuma aka yi wani kore. So dai yana nuna mana cewa tarihin mu ɗaya ne. Ƙasar mu ɗaya ce, kawai ɗan layi aka ja. Ƙasar mu ɗaya ce. Kuma da wuya ka ga mutumin Nijar ba shi da ɗan uwa a Najeriya, ko ga mutumin Najeriya bai da ɗan uwa a Nijar, ko ga mutumin Nijar bai da malami a Najeriya, ko mutumin Najeriya ba shi da malami a Nijar, ko kaga ɗan Najeriya bai da uba a Nijar, ko kaga ɗan Nijar bai da uba a Najeriya, ko kaga wanda bai aure a Najeriya ba, ko kaga wanda bai aure a Nijar ba. Za ga ɗan Najeriya ya auro ɗan Nijar, ɗan Nijar ya auro ɗan Najeriya. Sai ka ji wani ya ce masa, ni ta babana ɗan Najeriya ne, ta babata ni ɗan Nijar ne. Ko kasuwanci, ya shiga Nijar ya siyo ya siyar a Najeriya, ko shiga Najeriya ya siyo ya siyar a Nijar. Saboda haka wani mawaƙin ku na Nijar ya cewa Najeriya da Nijar
daidai suke.
Daidai suke.
To Allah ya muku albarka.
Amin ya Rabbi.
Wanda suka zo neman ilimi, wanda suka zo neman karatu, wanda suka zo aiki, da wanda suka zo neman kuɗi.
Na'am. Amin, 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 malam. Amin, amin, malam, amin.
Kuɗin nan dama. To Allah ya ba mu duka burin mu.
Akramakallah, akwai masu matsalar takardun zama.
To me za a yi musu?
Addu'a, addu'a ina musu samu in Allah ba su Takarda.
Musu addu'a samu takarda.
Na gari.
Eh, su wanda zai sa su riƙa zuwa suna dawowa.
Wanda duk bai samu takarda ba, muna tawassuli bi asma'illahi husna wa sifatihi ula, Allah ya sa ya samu wannan.
Amin.
Amin, amin.
Ta hanya mai sauƙi.
Amin, amin.
Allah ya sa ba wani zama zai ba, zai dinga zuwa gida yana dawo.
Amin ya Rabbi.
Amin, malam.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
إليك.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, kuma mun yi farin ciki sosai. Kar in manta, daga ƙasar mu akwai masallacin yan Burkina. Mu ne a dauri na uku, suna dauri na biyu. Mun ga gashi gaban su nan. Président, tu peux te lever, Inch'Allah. L'imam est
Alaikum salam.
كيف حالكم؟ بارك الله فيكم، حياكم الله.
Shi ne ta mana kin su sun zo da mu, insha Allah. Malam, ban sani ba mu ce su kan ko ba ku da ko.
Ai da yake ka san ci aka yi a zo a gaisa, gobe ne za a yi karatu. Yau kawai mun zo a gajiye, sai muka ce a zo a gaisa, a yi zumunci.
Mun gode.
Saboda ƙofar tambaya to sai a, amma gobe kowa shi da tambayarsa. In mun sani mu ba da amsa, mun sani mu ce Allahu a'lam.
Don insha Allah kun gani akwai mun sa fotunonin su bakin kowa can inda za a wa'azi gobe. Don ga ina roƙon ku gaba ki da dukan mu, kwarkatan mu da yaran mu da matan mu, ko mu da wasu. Jabir ya zo cewa da Idris baka iya, baka iya, baka iya ba. Ce to gashi kai kan za ka gama da mutanen ka. Da Allah ya ƙoƙari gobe mu ƙoƙari mu kai wa'azin nan gaba ki da kaf. Insha Allah. Insha Allah. Ku ce insha Allah.
Insha Allah.
Kin mu hoto haka.
Insha Allah.
Kin mu hoto saka da na wayanka sai ka yi ka.
Insha Allah.
Ɗauki ka ɗauka. Foto, sauri da Allah. Foto. Eh, foto.
Sun gaji.
Sauri da Allah ka ɗauka.
Bari da Allah su je su huta, insha Allah. Wallahi Allah saka musu alheri.
Amin.
Saka musu alheri. Akwai abinci da za a biya shi kenan.
Eh, ba mu kai mana masauki.
Ga wani gajere nan. Ladan kenan, ina Husaini mai fada.
Husaini mai fada da Habib Kinda, muna gaida kowa da kowa, insha Allah.
Hassan mai fada.
Da Hassan mai fada da Husaini. Ba ma ce grand frère kina ba, soja, soji. Ba soji.
Ga ƴan uwana, ƴan uwana duka ƴan Niger.
Sun bai se photo fo ma. Sun bai se photo fo ma.
Insha Allah.
Ka sa cikin labari. Na saka.
Ok, ok, ok. Assalamu alaikum, barka. Tayyib. Assalamu alaikum, barka, muna lahiya. Ya ƙoƙari? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ka ga mu a garin ku ko? To, amin, amin summa.